Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na biyu. Duk da ta san abu ne mai wahalar gaske domin an yi haka sau ba adadi, amma ba su daina zuwa ba. Tashi ta yi ta kawo masa abinci ta ajiye masa, sannan ta tashi ta kawo ruwa. Har lokacin fuskarsa a haɗe, ya buɗe abincin kenan zai fara ci, sai kuma bai ga cokali ba, hakan ya sa ya ƙwala mata kira. Ta zo da sauri ta sunkuya har ƙasa, bata ankara ba ya ɗauke fuskarta da mari. Ya ɗora da, "Wai ke wace irin bagidajiya ce ne, har sai yaushe za ki waye? Kin kawo min abinci babu cokali, ko da ubanki zan ci abincin?" Jin haka ya sa cikin kuka ta ce, "Cokalin na je ɗaukowa, shi ne ka kira ni." Ya ce, "In ji uwarki bagidajiya kawai? Ai ke kullum a haka za ki ƙare da wawanci, babu abin da kika sani sai shirme da rainin wayo. Kina wani abu kamar ta Allah." Ganin tana sunkuye ne har yanzu, ya ce, "To ba za ki tashi ki ɗauko min ba ne ko yaya?" Ta miƙe ta ɗauko masa ta ajiye ta koma ciki. Tana shiga kicin ta fara gyara gurin da za ta gyara, tana yi tana hawaye. Kowa za ta faɗa wa damuwarta ko shawara ta bata? Shin ita a haka za ta gama rayuwarta a wannan halin? Tana cikin haka ta jiyo muryarsa, wacce har yau ta kasa sabawa da irin wannan kiran na tashin hankali. Ta kwashe kwanukan ta wanke kafin ta nufi cikin ɗakin ta same shi a tsaye yana jiranta. Kallonta kawai idan ya yi, yana jin wani sabon haushinta na taso masa ne saboda gidadancinta. Ya ce, "A haka zan kwanta a kan gadon kenan ko? Wai ke ko kunya ba kya ji da irin wannan ƙazantar taki ne? Daga ƙazanta sai gidadanci da rashin wayo?" Nan take ta shiga gyara gadon, yana tsaye yana kallonta har ta gama ya kwanta ba tare da ya ƙara bi ta kanta ba. Ita ma ko tari mai kyau bata iya yi ba, har ta kammala ta fita. Sai da ta koma ta rufe gidan sannan ta gyara ko'ina, kafin ta shigo ɗakin ta kwanta a hankali. Tana kwanciya ta ji ya fara matsowa kusa da ita, take gaban ta ya faɗi. Domin a duk alaƙar aure da take yi na dole, wannan ɓangaren ne har yau ba ta iya jurewa a tare da shi. Tabbas ba ta son sa, amma tana iya jure komai saboda haƙƙin aure, amma wannan ɓangaren tana matuƙar cutuwa. Kwata-kwata bai iya lallaɓawa ba, bai iya bi a hankali ba. Kawai daga tarayya masa yake tabbatar da ƙudurinsa. Hakan ya sa duk lokacin da hakan za ta faru, take shan wahala matuƙa, domin tun daga ƙasan zuciyarta take cutuwa. Nan take kuwa ya juyo da ita ba tare da ya ce komai ba, ya fara nufar inda yake so. Yana yi tana kuka ƙasa-ƙasa, har ya gama ya gangara gefe. Daga haka har bacci ya kwashe shi. Tashi ta yi ta shiga toilet ta tsarkake jikinta, sannan ta dawo ta kwanta tana kallon saman ɗakin. Wasu manyan hawaye na gangaro mata. Gidan marayu. A lokacin da suka zagaya can gurin da suka tabbatar babu kowa, sai kowa ya ciro abin da ya sato ɗin. Sai da suka tsorata da ganin yawan kuɗin. Abida ta samo kuɗaɗe masu yawa wanda ba ma na Najeriya ba ne, ɗauri guda, har da wata farar takarda mai ɗauke da sa hannun na kuɗi. Shi kuma Abbati waya ce ya ɗauko babbar 'yar yayi ta manyan mutane, da kuma kuɗi irin wanda suka sani. Kowa jikinsa na rawa, suna shawarwarin abin da za su yi. Abbati ya ce wayar kawai za su mayar da takardar, wannan kuɗaɗen kuma su bar su a gurinsu. Ita kuma ta ce a mayar da komai a bar iya kuɗin da suka sani na naira. Nan ya tabbatar mata da cewar su ma fa waɗannan ɗin kuɗi ne. Ta ce to ai ba irin wanda suka sani ba ne. Haka suka dinga muhawara har dai ta yarda akan iya waya da takardar za a mayar. Nan ma ya ce iya waya za a mayar. Dole kuwa aka bari akan wayar ce kawai. Haka ta amshi wayar da an riga ma an saka ta plane mode. Lokacin da ta koma gurin, an gama murnar, yana dai ta ɗaukar hoto da mutane yana dariya. Tun daga nesa take kallon fuskarsa, tana jin daɗin yadda yake son su, saɓanin wasu mutane da suke ƙyamar su, suke hantarar su. Tana ta tunanin yadda za ta mayar da wannan wayar ba tare da an samu matsala ba. Tana zuwa gurin ko ya ƙara tara yara ya shiga tsakiyarsu akan a ɗauke su hoto. Ta yi sauri ta shiga aka ɗauka da ita. Tana yi tana ankare da masu ɗaukar hoton, kar ta je a ga wayar. Ana cikin hargitsin ta ce, "Baba, ga wayarka ta faɗi." Alhaji Madu ya juyo ya kalle ta, ya kalli wayar, sai ya karɓa yana jawo ta jikinsa. Ya ce, "Yaya sunanki?" Ta yi murmushi ta ce, "Abida." Ya ce, "Allah ya yi miki albarka Abida, sannu kin ji?" Ta amsa da amin. Ya ce, "Zo a yi mana hoto." Ta zo aka ɗauke su hotuna da yawa yana murmushi. Sannan ya sa aka ware mata kaya kala huɗu da takalma biyu aka bata, kuma ya sa aka bata kuɗi 5,000. Wani daga cikin 'yan siyasan da suka zo tare shi ma ya bata 5,000. Shi kansa Baba Madu ya ji daɗin abin da Abida ɗin ta yi. Bata bar gurin ba sai da alkawarinta na kaya da sauransu.
Wannan abun da ta yi ya burge kowa a cikin gidan. Alhaji Madu bai bar gidan nan ba sai kusan sallar magariba. Haka kawai yarinyar ta burge shi. Abbati yana daga cikin mazan da suka samu guri a ɓangaren manya, wanda hakan ya biyo bayan girman jikinsa da kuma yadda yake da buɗe ido a cikin gidan. Ɗakin yana nan ne kamar na 'yan makarantar kwana, gado ɗaya akan ɗaya, kuma nasa shine a sama. Tun daga lokacin Abida ta koma kwana a ɗakin, domin ita bata samu guri a ɓangaren mata ba, kuma inda suke a ƙasa suke kwana. Bayan sun alkinta kuɗaɗensu ne, suka zauna suka fara yin shawarar yadda za su yi da kuɗin. Babban burinsu shine su tara kuɗi mai yawa, su sayi gida, su bar wannan gidan. Wannan shine burinsu, domin suna so su yi rayuwa irin ta 'yanci da freedom. A cikin shawarar ne suka yanke zuwa gidan Anti Hinde, duk da cewar dare ya fara yi, kuma sun san abin da zai faru ɗin idan sun je. Amma haka suka yi kunnen uwar shegu suka tafi. Sosai dukan da Uncle Gali ya yi musu ya shige su. Barin ma Abida, da har lokacin kuka take yi, babu irin zagin da bata yi masa ba. Ɗakin su Abbatin ta nufa, tana kuka kamar yanzu aka dake ta. Tana zuwa ta ɗane gadon ta ci gaba da kuka, tana tsinewa Gali a ranta. Bokiti Abbati ya ɗauka ya fita, ya samo ruwa ya yi wanka, kafin ya samu guri ya zauna yana sauraron yadda 'yan ɗakin kowa ke hirar abubuwan da suka samu ɗazu. Yanayin rayuwar gidan akwai rashin shiga sabgar mutum, musamman ma a ɓangaren manya. Idan har ba dama kuna jituwa da mutum ba, sai a yi sati magana bai shiga tsakaninku ba. Bare shi dama kusan kowa abokin faɗansa ne, saboda Allah ya ba shi garin jiki. Tashi ya yi tsaye ya kama gadon ya hau, yana kallon yadda ta yaye rigar jikinta, ta kifa cikinta tana kuka. A ransa ya fara dariya yana mamakin zuciyarta. Ya san Allah kaɗai ya san ranar da za a daina wannan kukan. Bai ce mata komai ba, ya ɗora hannunsa a gadon bayan nata da sigar tsokana. Ai kuwa ta zabura ta kurma ihu tana kiran bayanta, har sai da sauran 'yan ɗakin suka tsorata. Shi kansa Abbatin sai da ya diro daga kan gadon tsabar yadda ta tsorata shi. Wani daga cikin ɗakin ne ya ce, "Ke, me ya faru haka?" Cikin kuka ta ce, "Uncle Mugu ne ya zane ni ɗazu, shi ne kuma ya fama min ciwon." Ta faɗa tana saukowa daga kan gadon, ta cire rigar tata gaba ɗaya tana nuna musu bayan nata da saitin bulala ya fito. Kowa sai da ya tausaya mata. Abbati ya ce, "To ai sai ki mayar da rigar ko?" Ta harare sa ta ce, "Ba zan mayar ba, kuma na daina sa rigar kenan har sai ciwon ya warke." Ta faɗa tana juyowa za ta koma kan gadon. "Ai kuwa da baki ƙara kwana a nan ba, wai ko kina mantuwa ke mace ne?" Ta yi masa shiru ta hau gadon abunta. Ya sake cewa, "Ga ruwan zafi can, ki je ki wanka." Ta sake yi masa banza. Abbati ya ce, "Bar na je na dawo, kuma ki tabbatar kin yi wankan kafin na dawo. Idan ba haka ba, wallahi ba za ki kwana min a gado ba." Jin haka ta ɗago ta ce, "Ina za ka je?" Shi ma ya yi mata banza ya fita. Sai ta ji kamar ta sauko ta bi shi, amma tana jin bayanta na mata ciwo. Yana fita, hira ta ɓarke tsakaninta da 'yan ɗakin, abun da ta yi har Uncle Mugu ya dake ta, da kuma wayar Alhaji da ta tsinta kuma ta mayar. Haka ta zage ana ta hira, babu ko riga a jikinta, ta manta da maganar yin wanka. Ƙarshe ma saukowa ta yi daga sama ta dawo ƙasa, kasancewar akwai wani mai suna Lukman da suke ɗan ɗasawa da shi ya shigo ɗakin. Hirar da ya kusan duk ta zagin Uncle Mugu ne da kuma Uncle Yakubu wanda ya auri mata biyu ranar da aka ɗaura aure. Kasancewar matan aminan juna ne, wanda kaf gidan babu wanda bai san irin shakuwar da ke tsakanin Yusra da Saddiƙa ba. Soyayya ake yi tsakanin Yakubu da Yusra, amma kwatsam sai gashi wai har da Saddiƙa zai aura, kuma aka ɗaura auren. Ana cikin hirar Abbati ya dawo riƙe da leda a hannu. Kallo ɗaya ya yi mata ya gane bata yi wankan ba. Kan gadon ya ajiye ledar ya kama ya hau. Kafin ma ya yi magana, ta taso ita ma tana faɗin, "Kaman ka san yunwa nake ji wallahi. Ko don wannan dukan da na sha ya ci a ce na samu wani ɗan abu mai daɗi na ci." Abbati ya ce, "Kin yi wanka?" Ta ce, "Ba zan yi ba, mai ka sayo mana?" Ya ce, "Nama ne, amma sai kin yi wankan zan baki." Ya faɗa yana ƙoƙarin ɓoye ledar a bayansa. Kafin ya kai ga hakan ta yi wuf ta fisge ledar. Ta duba ta ga ƙulli biyu ne har da fantasi guda biyu, dama shi ne abun shanta. Ta ware masa nasa ta jefa masa, sannan ta jawo rigarsa da ya shigo da ita yanzu, ta yi hanyar waje tana masa sai da safe. Haka ta dinga tafiya har sashensu babu ko riga a jikinta. Sai da ta je ƙofar gurin kafin ta tsaya ta saka rigar. Har cikin ranta ba ta son kwana a nan, kuma gaba ɗaya yaran ɗakin haushi suke bata, domin rawar kansu ta yi yawa, ga surutu, ga kace na ce kamar 'ya'yan kaji. Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta shiga ɗakin idonta ya sauka akan Hafsa, wacce take ƙoƙarin saka wata ƙaramar riga.
A karon farko da ta kalli ƙirjinta, ta sake kallon na Hafsa. Haka gaba ɗaya 'yan ɗakin suke, babu wacce bata fara yin alama ba, kuma wasu ta girme musu. Dama ga ta doguwa, ita tana da tabbacin rashin alamunsa ne ma yasa bata samu guri a ɗakin manya ba, domin wasu da yawa ma ta girme su, amma su suna da shi. Haka ta fara tafiya bata cewa kowa komai ba, har ta isa gurin da take kwanciya. Sai dai ledar hannunta ce ta dawo da hankulan 'yan ɗakin. Duk da kowa ya santa da rowa da kuma halin ko in kula da mutane, bai hana kafe ta da ido ba. Wata yarinya da ba za ta wuce shekara 7 ba ne ta tashi zaune har da kashe baki tana kallon Abida. Ai kuwa ta ce, ko ke mai ya ce, wallahi sai dai ki mutu, domin babu wacce za ta ci wannan abun. ‘Yan matan ɗakin suka fara magana, amma bata tanka wa kowa ba. Ɗakin ya cika da surutu, ga wani wari na zarni da tsamin dauɗa da yake tashi. Haka ta cinye naman nan tas, ta shanye fantasi ɗin, kafin ta gyara wurin kwanciyarta ta kwanta. Tana jin yadda suke ta hirarsu, amma ko nuna alamun ta san da su bata yi ba. Wasu na hirar ba su samu abinci ba yau, wasu na hirar kayan da aka basu, wasu kuma na hirar da suka saba. Ta sani cewar yanzu akwai wanda ba su samu abinci ba kamar kullum, kuma haka za su kwana, domin ko su ma sun sha kwana haka kafin su fara wannan sana'ar. Amma sai dai ita haka Allah ya yi ta, san ba ta jin tausayin mutum, zuciyarta a ƙeƙashe take. Ita wani lokaci ma daɗi take ji idan ta ga yara suna kuka ba su ci abinci ba. Tana kwance ta kasa barci, kamar ta tashi ta koma gurin Abbati, amma ta san ba zai bar ta ba. Ga sashen dukan nan sai zafi yake mata, haka barci ya gaba da ita. Washe gari da sassafe aka zo tashinsu kamar yadda aka saba domin zuwa makarantar asuba. Haka kowa zai tashi aje a yi alwala su shiga masallacin mata su yi sallah, daga nan kuma a shiga karatu. Bayan an fito kuma kowa zai ɗauki kwanon abincinsa ya nufi madafa, kowa ya hau layi. Kamar sama da awa ɗaya haka za a fara rabon abun kari, duk wanda bai kawo kwano ba kuwa dama ba shi da rabo a ranar. Kowanne ɓangare layinsu daban. Bayan an gama rabon ne kowa zai je ya zauna ya ci abun da aka samu, dama babu maganar ƙoshi. Kasancewar yau ana cikin alkhairin Alhaji Madu, ya sa yau aka dafa taliya da wake da faduka, kuma babu laifi yau an zuba wa kowa da auki. Hakan ya sa yau kowa yake farin ciki da murna. Idan an gama ci kuma yaran da manya kowa ya fara shirin zuwa school. Kasancewar akwai lokacin da ake bayarwa ga wanda suka makara, ya sa kowa yake shiri cikin sauri. Babu maganar uniform, domin da kayan gida kowa ke zuwa. Wani ko wata marabonsu da wanka ko wanki sun manta. Kaya a yage, hatta jikin ma kansa bai samu wanki ba. Yarinya 'yar shekara 5 ita ce ke shirya kanta, kuma komai cikin sauri domin tsoron doka. Yau ɗin rana ce mai girma domin da yawa sun samu kaya, har da takardun makaranta. Shi yasa yau ɗin kusan kowa da sabon kaya har da takardu. Wasu kotu ne suke ficewa su bar gidan a sace, domin dama tun da asuba wasu ke guduwa a fita, sai kuma yamma za a dawo. Babu Arabi, babu boko a gurin wasu, wasu kuma suna tsayawa su yi karatun domin suna ganin shi ne kawai gatansu. Mafi yawa kuwa ba wannan ne a gabansu ba, ciki kuwa har da Abida da Abbati. Babu laifi sun yi a baya, duk da ba komai suka sani ba daga ɓangarori guda biyun, sai dai Abbati ya fi ta ƙoƙari, yakan iya karantawa, amma baya iya rubutawa. Ita kuma tana iya rubutawa ba ta iya karantawa. Ɓangaren addini kuwa gaba ɗaya zero suke. Ɓangaren jarirai kuwa haka za a dama kunu mai yawa a haɗa da madara a dinga ɗura musu. Wani yaron na iya karɓa, wani kuwa baya iyawa. Hakan yasa kusan kullum sai ka ji mutuwar jariri a gidan. Wasu kuwa idan ka gansu sai ka musu kuka domin abin da ake basu baya karɓar jikinsu. Kawai nonon uwa suke so. Yau yara uku aka binne, duk sabbin kawowa dalilin rashin karɓar abincin da ake basu. Gurin mai shayin unguwar su Saddiƙa da Yusra suka tsaya, aka haɗa musu shayi mai kauri suka sha kafin suka tashi. Suna cikin tafiya zuwa gidan su Yusra ɗin ne domin sun sake shawara akan ita za su kai wa ajiyar kuɗinsu ba Anti Hinde ba. Wani mutum suka hango tsaye a bakin wani ƙaton shago ya fito da kuɗi yana irgawa. Yana son shiga cikin shagon domin yin sayayya. Da ido suka yi magana. Abbati ya zaro 500 ya bata, dama sanye take da kayan jiya, riga da wando sai hula da ya rufe mata gashin kai. Tana zuwa ta shige cikin shago. Abbati kuma ya tsaya a waje yana hango su. Minti ɗaya mutumin nan ya shiga cikin shagon, Abbati ya biyo bayansa. Ya samu Abida a gaban mai shagon tana jiran canji, hannunta riƙe da gorar fantasi ƙarama. 300 ake siyarwa. Hakan ya sa mutumin ya bata canjin 200.
Amma ta ce 1,000 ta bashi. Mutumin ya ce 500 ne. Abida ta fara ihu, ita wallahi 1,000 ta bayar. Ganin haka ya sa mutumin nan saka baki yana tambaya. Abida ta dawo kusa da shi, tana kumfar baki game da tsara masa abin da ya faru. Tana faɗa tana lalube shi, ba ta tsaya wata wata ba, ta jefa wa Abbati kuɗin. Mutumin ya ce, haba kai kuwa bawan Allah, wannan ƙaramar yarinyar ai ka san ba za ta maka ƙarya ba. Me ma 500, kai haƙuri ka bata. Mai shagon ya kalli Abida ganin yadda take ta rantsuwa, ga wani zare ido da take masa kamar wata babba. Ya ce, malam, baka san irin wannan yaran ba, wallahi haka suke. Kaga wannan kuɗin? Na rantse maka da Allah shi ta bani, na san fa abin da nake yi. Abida ta ce, dama ana faɗa cewar mai shagon nan ya saba riƙewa mutane canji a irin haka. To ni dai baka isa ka cinye min nawa ba, wallahi sai ka biya. Mai shagon ya cika da mamaki da ƙarfin halin wannan yarinyar. To idan ba rainin hankali ba dan uwarta, yanzu ta bashi kuɗi kuma ta zo tana rantsuwa? Ai kuwa wallahi ba zai bata ba. Ya zagayo kusa da ita, ya ce, ke, na fi ki buɗe ido yarinya, kalle ni da kyau. Tun kafin a haife ki na san kuɗi, kuma na san meye kuɗi. Don haka karɓi 200n ki yanzu, ki bar shagon nan ko na miki shegen duka. Mutumin ya ce, kaga, bari na raba wannan gardamar. Akan 500 dai ai ba ka yi faɗa da mace, kuma yarinya ƙarama ba. Ya fara ƙoƙarin saka hannu ya ɗauko kuɗin. Abida ta ce, malam bar shi kawai, idan ma cuta ta yayi Allah ya isa ban yafe ba, kuma insha Allahu sai wannan shagon naka ya lalace, mugu kawai mai halin mugaye. Tana faɗa ta ɗauki 200n da fantasi ɗinta, ta yi waje. Tana jin yadda mutumin nan ke kiranta akan ta zo ya bata 500 ɗin, amma sai ƙara sauri take. A bayan gidan su Yusra ta same shi yana jiranta, tana zuwa suka tafa, ya ce, ina tsaye a nan Yakubu ya fita, mu yi sauri kar ya dawo. Ya faɗi hakan ne domin shi ma Yakubu baya son ana zuwar masa gida, duk da cewar shi ba mugu ba ne, amma ya hana a dinga zuwa gidan kwata-kwata, kuma hakan ya faru ne ta dalilin matan nasa. Sun faɗa masa iya waɗanda za su dinga zuwa, kuma ya yarda. Hakan ya sa ba su tsaya duba kuɗin ko nawa ba ne, suka shiga cikin gidan. Ɓangaren mai shago kuwa, mutumin ya dinga duba jikinsa bai ga kuɗi ba, tun yana ɗaukar abin wasa har dai ya ajiye wayarsa a gefe. Mai shagon dai ya tsaya yana kallonsa, nan kuma ya fito waje gurin da ya tsaya, sannan ya sake dawowa cikin shagon duk ya fita a hayyacinsa. Kamar zai yi kuka ya ce, yanzu fa na shigo da kuɗi nan, ko minti ɗaya ba a yi ba. Mai shagon ya ce, a'a fa, sai dai ko a hanya ka zubar, amma idan har a cikin nan ne za ka ga kayanka. Sosai bawan Allah nan ya shiga damuwa, har da hawaye domin kuɗin na da yawa, kuma yanzu ya ciro su zai yi amfani da su. Sai da ya yi tunani sosai ya gane cewar wannan yarinyar ce ta ɗauka, domin ko lokacin da ta ɗauki kuɗin ya ji ta goge shi. Sannan kuma Aida tana da gaskiya lokacin da ya ce zai biya za ta tsaya. Ya tambayi mai shagon ko ya san yarinyar, ya ce shi ma yau ya taɓa ganinta, gashi kuma bai gane fuskarta ba. Haka dai mutumin nan ya bar shagon yana ta addu'ar Allah ya haɗa shi da ita. Ƙofar falon gidan a buɗe suka same shi, hakan ya sa suka shiga suka zauna. Abida ta kai kallon ta kan kujerar da ke kusa da ita mai cin mutum ɗaya, ta sake kallon rigar da kyau. Tashi ta yi da sauri ta ƙarasa gurin, tana kallon wannan ƙaramar rigar da ta gani a jikin Hafsa jiya da daddare. Bayan kujerar ma sai ga hijab ɗinta a yashe. Hakan ya sa ta kalli Abbati, da hankalinsa ke kallon katun ɗin da ke TV show ɗin gidan. Tashi ta yi ta nufi cikin gidan, tana kiran sunan Yusra, kasancewar sun ɗan yi sabo da ita, domin kafin su yi aure tana janta a jiki, ita ce dai take ƙwacewa, har abu ta sha bata, ko ta ce ta zo ta je su kwana tare a ɗakinsu. Ɗakin farko shine na mai gidan, kuma a rufe yake, hakan ya sa ta nufi ɗakin Saddiƙa. Tun kafin ta ƙarasa ta fara jiyo sambatu. Abbati ya kai kallonsa ganin yadda take tafiya, kamar za ta kama ɓarawo. Hakan ya sa ya bi bayanta. Ƙofar a buɗe take, hakan ne ya ba ta damar shiga ɗakin, ta yi mummunan gani. Kai jama'a, abubuwa sun fara ɗaure kai, yayin da Hinde ke rayuwa cikin shiru tana haɗiye hawaye. Abbati da Abida kuma suna ta neman hanyar ganin sun samu wata rayuwa ta daban, amma ita Abida fa ƙaramin jiki ne da ita, amma zuciya da wayo sai ka rantse ba na yarinya ba ne. Yanzu kuma ta shiga ɗakin nan ta ga wani abu da har ya sa ta tsaya cak. Me idonta ya sauka a kai? Waye kuma ke ɓoye wani sirri a gidan nan? Ko dai ku riƙe numfashi kaɗan, mu kasance da ku a kashi na gaba. Ku danna subscribe domin kada ku rasa ci gaban. Naku ne Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.